A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa hukumar kula da farashin kayayyaki a Najeriya ta ce 'yan kasuwa ne silar hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar. Kamar kowane daren ranar Laraba, yau ma muna tafa da shirin Na Kasa Ba Kasawa Ba, wanda Sulamu Bar ke gabatarwa, inda shirin yau ya duba batun sharuɗan da nakasassu suka ce za su yi la'akari da su kafin baiwa 'yan takara ƙuri'unsu a zaɓen da za yi a Ghana. Amma kafin nan ga Hawa Sharif da labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hawa Sharif. A yayin da masu shiga tsakani ke shirye-shiryen dawo da tattaunawa game da batun samar da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas, an ci gaba da barin wuta cikin dare a Gaza da gabar kogin Jordan. Masu shiga tsakani na duniya daga Amurka, Qatar da Masar sun shirya tsab domin sake wani sabon zagaye na tattaunawa a ranar Alhamis, duk da dai ana cike da fargabar barazana mai da martani daga Iran da ƙawayenta akan Isra'ila dangane da kisan gillar wani babban jigon Hezbollah a birnin Beirut da jagoran Hamas Ismail Haniyeh a Tehran. Isra'ila ta ɗauki alhakin kai harin na Beirut da ya halaka wato jigon na Hezbollah, amma bata ce komai ba akan kisan jagoran Hamas, duk da dai da dama ana kyautata zaton Isra'ilan ce ta kai harin. Jami'an lafiyan Falasɗina ma sun ce da sanyin safiyar Laraban na Isra'ilan ta kai hari da ya halaka akalla mutane 17 da ya hada da yara biyar da iyayensu. Yar majalisar wakilan Amurka ta jam'iyyar Democrat mai ra'ayin kawo sauyi da ke yin kakkausar suka ga yadda Isra'ila ke gudanar da yaƙi a Gaza, Ilhan Omar, ta lashe zaɓen fidda gwani a Minnesota. Omar ta yi nasarar kare kujerarta a jihar Minnesota, inda ta sake fuskantar kalubalantar tsohon dan majalisar karamar hukumar Minneapolis, Don Samuels, wanda ta sha da kyar a takarar da suka gwabza a zaɓen fidda gwani na shekarar 2022. Da take magana da magoya bayan ta Minneapolis, Ilhan ta riƙa maimaita wasu kalamai da yaƙin neman zaɓen Harris da Walz suka riƙa amfani da su. Ilhan ta ce, "Muna yin siyasa ne ta farin ciki domin sanin mahimmancin sanya farin ciki ga makwabta, yin fafutuka domin ganin al'umma ta samu ingantacciyar lafiya, gidajen zama da kuma zaman lafiya, waɗanda hakkoki ne na bil'adama." Wasu 'yan gudun hijirar Afghanistan da iyalansu sun samu mafaka a makwabciyar ƙasar Pakistan, to sai dai an iza ƙiyar wasunsu zuwa gida a watan Nuwamban bara, inda bayan watanni 2 kacal wasu suka sake koma a Pakistan ɗin saboda rashin samun matsuguni da aikin yi a Afghanistan. Bayan shafa watanni 2 a birnin Jalalabad da ke yankin gabashin Afghanistan, Gul Ali mai shekaru 53 a duniya da mata da 'ya'yan shi shida sun sake komawa Pakistan. Pakistan ta fara iza ƙiyar 'yan gudun hijiran Afghanistan marasa takardu zuwa gida ne a watan Satumban bara. Gul Ali, ɗaya daga cikin 'yan gudun hijiran na Afghanistan da aka maida gida amma ya sake dawowa, ya ce ba su da wani zaɓi illa su sake komawa Pakistan.
افغانستان ته چې لاړم واپس چې
We went to Afghanistan and returned. We do not have a shelter or land there to stay.
Ya ce, "Mun je Afghanistan ɗin muka dawo, ba mu da matsuguni ko wani filin ƙasa da za mu rayu a kai, kuma ba ni da ƙarfin kama haya, don haka na ga ba ni da wani zaɓi illa in kuma dawowa."
I couldn't afford to rent a place. Therefore, I had no option.
Ya ƙara da cewa ba samun wato ba samu aikin yi ba balle su iya samar da yadda za su samu da ciyar da iyalansu, ganin yadda ƙasar ta Afghanistan ke fama da matsalolin jin ƙai.
افغانستان ته چې زه لاړم، دا 2 میاشتې ما ته 2 میاشتې ځای نه چې.
When we went to Afghanistan, I searched for a job for 2 months. No one gave me a job.
Watanni 2 na kwashe ina neman aiki lokacin da muka koma ƙasar, amma ba wanda ya ce mana cikanka. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Firaministan Japan Fumio Kishida, wanda ya tabbatar da sanar da yin murabus ɗin shi, ya taimaka wajen samar da sauyi a tsarin hulɗar ƙasar da ƙasashen ƙetare da bunƙasa rawar da ƙasar ke takawa a duniya da faɗaɗa yawan soji, duk kuwa da ƙalubalen da ya riƙa fuskanta a cikin gida, wanda su ne masu kai sanadin yin murabus ɗin nashi. Cikin wata sanarwa ta bazata a ranar Laraba, Kishida ya ce ba zai sake neman tsayawa takarar shugabancin jam'iyya mai mulki ta Liberal Democratic Party ba. Hakan da yana nufin zai shida daga kujerar wato prime minister bayan zaɓen cikin gida na shugabancin jam'iyyar da za a gudanar a watan gobe idan Allah ya kai mu. A yayin shekaru 3 na mulkin Kishida, ya yi fama da 'yar tsama daga bangarori daban-daban da ya sa ya mai da martani ta ɗaukar matakan saisaita ƙasar da yammaci da sassauta kullin sojin da Japan ɗin ta yi makanta tun bayan yaƙin duniya na biyu. Abu na kusa da aka gani shine yadda Kishida ya ƙara yawan kasafin kuɗin da ake warewa ɓangaren tsaro.
Hauwa Sharif aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu shiga babin rahotanni. Hukumar kula da farashin kayayyaki a Najeriya, wato FCCPC, ta ce 'yan kasuwa ne silar hauhawa farashin kayayyaki a ƙasar, inda ta zarge su da rashin tsari wajen ƙayyade farashin kayayyaki da suke shigo da su, wanda haka ne ke ba su damar cin ƙazamar riba. Sai dai shugabannin 'yan kasuwar sun ɗora alhakin hakan kan rashin samun isassun kayayyaki daga kamfanonin da suke siyo kayan. Daga Abuja, wakiliyar Rukayya Basha ta aiko mana da ƙarin bayani.
A sanarwar da shugaban hukumar Tunji Bello ya fitar, ya ce hukumar na shirin ganawa da masu ruwa da tsaki a harkar kasuwanci a ƙasar domin kawo ƙarshen hauhawar farashin kayayyaki da al'ummar ƙasar ke fama da shi. Tunji ya ƙara da cewa ba za su lamunci hakan na ci gaba da faruwa ba, kuma haka ne yasa za su gayyaci shugabannin 'yan kasuwan ƙasar domin haɗa kai wajen lalubo maslahar da za ta kawo ƙarshen tsawwala farashin kayayyaki da 'yan kasuwar ke yi a wannan yanayi na matsin tattalin arziki da ƙasar ke fama da shi. Mr. Tunji ya ce ba abin amincewa ba ne a ga ƙungiyoyin 'yan kasuwa na sanya farashin da suka ga dama akan kayayyaki. Don haka ya zama dole ga kowane ɗan kasuwa ya makala farashin kayayyakinsa a bayyane. Hakan ne yasa na tuntuɓi Balarabe Tatari, wanda shine mataimakin shugaban 'yan kasuwa a jihar Kano, ta wayar tarho game da wannan zargi na tsawwala kaya da ake musu, inda ya kaɗa baki ya ce.
A wannan zargi ba laifi idan ta yi shi, saboda abin da ya bayyana gare ta kenan. Da ta yi bin diddigi da ta gane cewa rashin samar da isasshen kayan abincin kafin tafiya zanga-zanga shi ya haifar da wannan matsalar. Kafin a tafi zanga-zanga da sati 2, kamfanonin da suke supply daga wajen Kano, wanda suke turo kayan Kano ko kuma inda muke zuwa mu siyo kayan mu kawo su Kano, so sun daina bayar da kayan su saboda tsoron abin da zai iya zuwa.
An jiyo shugaban masu burodi na zargin ku da ƙara farashin fulawa da siga, alhalin ya ce kamfanonuka ba su ƙara koda ko sisin kwabo ba.
To shi ma kamar da yadda ya zarga a haka ne, mun wayi gari mu ma da jin cewa ita fulawar ta kai har 80,000 da wani abu, ko a wurin mu ma 60,000 ce da wani abu muka bayar da ita. Akwai kantin da kamar yadda ya gaya mana yana da fulawar nan, kuma ya yi imanin cewa ko da zai haɗa mutum goma goma ya ba su buhu ɗaɗɗai, a mutanen da ya tarar ba za su ishe su ba. Saboda haka ya yi iya ƙoƙarinsa sai ba da list, duk wanda ya samu za a ba shi kaya. To bayan an gama wannan, da mutane suka fahimci cewa ba kayan wadatacce, sai suke ta turowa su bilayi su samu list, su samu takarda. Idan sun samu an ba shi kaya, da ya fito waje sai ki kara 5,000 sai ya baki. Saboda haka nan take kaya farashin sai canza ba tare da mu diloli 'yan kasuwa mun kara masa farashi ba.
Dr. Isa Abdullahi Kashere, malami kuma masanin tattalin arziki da ke jami'ar Kashere a jihar Gombe, ya ce da kamshin gaskiya game da zargin da wannan hukuma ta yi ga 'yan kasuwa.
Ai mun daɗe mana korafin cewa 'yan kasuwa a Najeriya suna amfani da damar yanayi na ƙasa ko na tsadar kayayyakin man fetur da kuma yanayin ƙarancin abinci da aka rufe iyakokin Najeriya da tsawwala farashi, kuma akasari zuwa suke su sai kaya su haɗa baki su ce a saya haka kawai. Mu a Najeriya mutum wanda ya sai abin 100,000 yana so ma da so samu ne ya ci ya siya 200,000. Wannan ba kasuwanci ba ne, wannan shi ake kira profiteering, wato ƙazamin riba. Saboda haka mutane su ankare da wannan, kuma ba abin da yake illa ya daɗa talauta ƙasa.
'Yan Najeriya dai na ci gaba da bayyana kokensu bisa hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar babu ƙaƙƙautawa. Rukayya.